Har yanzu dai wannan jarin da mahaifiyata ta bani, gaskiya shine dai Allah ya ma albarka ya kawo wannan matakin. Shine ya haɗiye wannan kamfani na Sofi a
Har yanzu dai sanadiyar taimakon da mahaifiyarki ta baki har wannan kika kawo wannan matakin da kike kai.
Eh, ƙwarai kuwa, amma kin san ai ina faɗa, duk yadda ake so a taimake ka sai ka fara taimakon kanka.
Kanka kafin a
Yawwa, sai da na tashi na nema na jajirce wuya sannan
Sannan ita ma ta ji daɗin taimakon ki zaki iya.
Aka fahimci cewa okay, wannan fa da gaske take, za ta iya, sannan aka taimaka mu.
Masha Allah, Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi, Allah ya ba mu ikon yi musu biyayya. Amma yanda aka san Katsinawa da karatun boko da aikin gwamnati, ya aka ke kika sauka daga wannan tsarin?
Kwarai ko, to ba zan iya cewa ban sauka ba. Kawai dai na daɗa ne. Ya Hausan Kanawa, eh, saboda idan baki manta ba na faɗa miki na yi first degree, yanzu gashi ina masters program ɗina.
kin daɗa.
Ina ma kusa na ƙara shi insha Allah.
Eh, kin kusa gama shi.
So kawai dai na ƙara da kasuwanci ne saboda yanayin yadda mahaifiyata take bamu kulawa da gudunmuwa take yi, kamar ta cire kanta a kanmu, kamar ta cire ranta.
Gudunmawa.
So wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na ji nima fa ba zama. Ya zama dole in tashi in taimake ta, in taimaki 'yan uwana har ma na nesa.
Zan iya cewa kamar da nawa gaba ɗaya kika fara kasuwanci?
Eh, to gaskiya kasuwancin dai da ya yi ƙarfi, wannan kuɗin dai da nake faɗa miki na Yawwa, kuɗin mahaifiyata ɗin nan na 600 da ko 80 ne ko 90 cikin su dai na manta.
Da mahaifiyarki.
Gaskiya shine ya haɗiye wannan jarin. Shine ya haɗiye wannan kamfani, shine ya haɗiye, riƙe ni, ya girma, ya kasance yanzu har mun kawo matakin da muke.
girma, ya A cikin business ɗin da kike, wanne kika fi bawa ƙarfi, kika fi mai da hankali a kai?
Gaskiya ba zan iya bambancewa ba, saboda kin ga yanzu ai kamar yadda na faɗa miki yanzu, misali kamfani na na Sofi a China, wannan haɗaɗɗen brand name ɗin da nake faɗa, brand name ɗin Sofi a China nan, ina son kamfanin nan, kina ji ko Hajiya? So wannan kamfanin da nake faɗa miki, duk rana ta Allah, ko ina gari ko bana gari, sai na gan shi, sai na ɗauka lissafi, sai na ji me aka siyar, me ba a siyar ba.
Ba kya.
A nan nake gane cewa me aka fi so. To kuma kin ga yanzu kamar irin kayan decos da nike, home decos, frame frame da luxury bonus da sauransu, idan na kawo, ta kai ga ina da kwastomomi 'yan Nijar, 'yan Ghana, kawai in na ɗoro kayana a ruwa, tun suna ruwa nake saida su.
Tun kan su ƙara so ma.
Tun kan su ƙara so, na riga da na san CVM nawa ne kayana, nawa zai ci min kuɗin shipping, nawa zai ci min kuɗin, nawa na siyo shi, na riga da na lissafa, nawa zan ɗora, na riga da na lissafa.
Nawa za ki siya.
Gashi alhamdulillah ina da customers ina already Ghana, Cameroon, Chad, Nigeria, babu inda bana tura kaya. So kawai da an kawo zan kira su, 'yan sari ne zaki gani zan zo.
Za ki raba.
Akwai lokacin da sai da ta kai ga kafin in samu store, ɗakina da nake kwana wallahi iya wurin gado ne kawai.
Zai zama duk kin cika su kaya.
Dukkan wurin da na cika shi da kaya kafin in samu store kenan inda nake ajewa. To irin
Irin wayannan. To yanzu dai ya zama na cewa kawai ke kayan ki duk wanda al'umma suka fi so shi kika fi siyarwa.
Eh, kuma gaskiya in faɗa miki fa, kayan nan fa ina gani ban taɓa ganin wani kamfani da ake son kayan shi ba kamar na Sofi a China. To ai yanzu kin ga ina ƙwarai kuwa, in na kawo luxury Dubai abaya, dandanan dandanan ta ƙare.
Al'umma suna
In na kawo frames, dandanan an saye. A rana zan iya sai da abaya nawa?
A lokaci ɗaya.
Ba zan iya A lokaci ɗaya. Musamman aka ce miki Sofi a China ce ta zo ta zauna office.
Yau
La ilaha, kin ga tururuwa?
Eh, kowa yana buƙatar ya haɗu.
Kowa so yake ya ga mai idon 'yan China.
To fa.
Kuma kin san gaskiya kayan kamfani fa daban da na shago, Hajiya.
Eh, gaskiya dai wannan haka ne.
So, yanayin yadda muke bada prices ɗin da kuma quality na kayan.
Masha Allah dai. Akwai sauƙi.
Eh, in muka tafi China muna tsayawa gaban Chinese su mana kayan mu, mu tabbata yana da quality, kuma mu tabbata an bamu good price da za mu iya ɗora wani abu kaɗan mu saida ma al'umma.
Da siyarwa Wasu suna cewa kina kama da 'yan China, ko kina da alaƙa da 'yan China ɗin?
Ni ke da alaƙa da 'yan China.
Ta yaya?
Baki ji sunan ba, Sofi a China?
A ce aka haife ki?
Kika sani ko ina da wani kawu ɗan China?
Ah. Da kuma tsabagen shiga cikin su da kike kika zama irin su.
Kisa akwai lokacin da a China wani mutum ya yi ta min gwaranci, ban gane me yake nufi ba, sai da ya sa translator ya mun magana, ya kira matarsa, wai sai ya ce min wai ai muna kama da matarsa, ba na gani. Muka ɗan yi bidiyo, muka ɗauki hoto.
Saboda yadda ya ga kun saje.
Saboda yadda ya ga wai muna kama da matar shi na aka yi wasa da
Ashe mutane da gaske kenan da suke faɗan Sofi tana kama da 'yan China.
Eh, to gaskiya ni ma yanzu na fara gani.
Kin taɓa kai wasu China domin su fara business ɗin da kike?
Sosai ma kuwa.
Aƙalla.
Ai na faɗa miki, duk abin da mutum zai yi ya kasance ka maida shi, ka ɗauke shi da gaske, kuma ka yi abin da zaka buɗa ma wasu Su ma su zama kai ko kuma su fi ka.
Hanya su Za su kai mutum nawa?
So, kin san dama asali kamfaninmu guda biyu ne. Akwai Sofi a China Global Agency. Shi wannan kamfani ya shahara ne wurin kai mutane ƙasashe, ba ma iya China ba.
Duk wanda yake buƙatar fita other country zai iya amfani da wannan.
Ƙwarai kuwa, amma gaskiya a yanzu mun fi ƙarfi a hidimar China. Kin ga yanzu in kina so ki je China, ko da kina da virgin passport, ma'ana passport ɗin da bai da UK visa ko Schengen ko America, kina mun magana kika bani aikin ki, insha Allah cikin sati 2 zuwa 3 zan sama miki visa. Kuma idan kika sauka a China, ko da ba da ni zaki tafi ba, akwai wa'inda na riga da na yi partnership da su.
Masha Allah.
Kin sani I always believes in partnerships. So na riga na yi partnership da su, za su ɗauke ki, 'yan amana ne, su kai ki kasuwa, su sa a baki kamar ina can, su sa a baki good price.
Kamar kina can kenan. Yadda kike so.
Kamar yadda ni in ina nan zan kai ki. Ki san wani abu fa. Ta riga da ta kai yanzu kawai da an yi magana China, wallahi Sofi a China ake kawo ware. Da gaske nake miki.
Ana cewa China kawai ke.
Yanzu ana cewa China kawai mutanen sai su ce wai Sofi a China ko? Kin ga yanzu a inda nake nan zaune, ina da production na mutane. Ni ban ma taɓa tabbatarwa da cewa na cika cikakkiyar 'yar kasuwa ba. Sai da ta kai ga ina ganin yadda mutane daga social media suke kira na su sa ni personal shipping, sorry, su sa ni personal shipping. Ki ga mutum ya ce yana son manyan motoci, yana son electric car, yana son ƙofofi, yana son machines, medical equipments, ba abin da bana siyo.
Komai.
Komai. Shi yasa zaki ga irin kuma kuɗi ne ake baka manya. Duk wanda zai iya siyan wa'innan abubuwan Ya tura maka kuɗi, to ba ƙaramin abu bane ba Ba kuma wai ƙananan kuɗi bane ba wanda kowa zai iya badawa.
Ya tura maka kuɗi. Yadda ta kai yadda ki.
So ya kamata a ce duk wani wanda yake business ya kula da irin wa'innan abubuwa.
Ya riƙe gaskiya da
Ya riƙe gaskiya da amana. In dai kika riƙe gaskiya da amana, to komai zai zo ya wuce. Ina da yaƙini akwai inda suke harkar agent da yawa. Amma ni agency na ya sha bamban, hajiya.
Da na mutane.
Eh, sosai ma kuwa. Yadda muka aje standard ɗin ko, wallahi ya sha bamban. Ni ban taɓa ganin wani wanda ya zo da irin wannan tunanin ba.
Sai ku kaɗai.
Ai maka visa, a maka ticket, a kai ka kasuwa ka sai duk abin da kake so. Kin fahimta? A aje ka duk wani abu da aka san zai zama miki sauƙi.
Wurin da za ka sauka, eh.
Hajiya, har coaching zaki kira mu ki ce, "Okay, to ni ina da miliyan 1, abu kaza nike siyarwa, zai ishe ni na je China na siyo kaza?" Za mu gaya miki, a hajiya, ki kai kuɗinki daga zuwa kaza zuwa kaza, saboda idan kin shiga China akwai kaza, akwai yin kaza, akwai yin kaza, shi kuma za ki kashe naira kaza ne. To ya kamata a ce in kina so ki samu riba, har in kika faɗa mun, "Okay Sofi, ina da naira kaza, ina so in je China in siyo kaza," zan iya gaya miki riban da zaki ci da kuma abin da zaki kashe tun kafin kayan ki ya zo.
Masha Allah, ita sai kina koya wa mutane da yawa ba za su
Na sha Ina iya ce miki ma yanzu ga irin mutanen da zuwa fara zuwa na China ya yi motivating mutane da yawa.
Akalla za su kai nan?
Abu ne na social media da nike yi. Kina ganin yadda wasu daga cikin bidiyoyi na suke tafiya viral.
To.
Irin yadda nake samun miss calls, wasu sai dai kawai ma su kira ni su ce man, "Nayi biza, me kike gani? Ga abin da nake da shi." To irin wa'annan ba ma zan iya kirgawa ba.
Ba za su iya.
Amma yanzu wa'inda na san na ba mu horo, ku je ku yi, za su kai mutum 50.
Banda wanda ka yi
Kin gane? Ku je ku yi kaza kaza zai muku kaza.
Wanda kika yi wannan ɗin su sun kai.
Ni na ba su, zan ce musu, eh, kaza da kuke siyarwa naira kaza za ta isa. Za ku samu riba akalla naira kaza zuwa naira kaza, ku je ku siya, ku je ku yi kaza.
Akalla
Za su kai mutum 50 in ma ba su bi a ƙaramin tunani kenan.
tunanin da za ki rasa. Masha Allah.
Sannan kuma za ki ga kamar irin lokuta da dama za a kira ni, "Sophie, a China zan sai abu a Alipay, zan sai abu a 1688." Su wa'innan wasu kafa ne wa'inda ake siyan kaya a China. Duba mun, wani za ki ga bai ma gane me ake nufi ba, zai gane me Wannan sai ya sanya nake ma mutane class.
Sai ya tambaye.
Tun da nake class ɗina ban taɓa karɓar naira 1 ta mutum ba.
Da wanda za ki
Kuma wannan ina nayi shi ne tun last year nake wannan, ban taɓa karɓar naira 1 ba ta mutane. Zan ce maka zan zo daga lokaci zuwa kaza zuwa da akwai wa'inda ma na yi physical class. Za ku zo zan nuna muku ga yadda ake siyan kaya, ga yadda za a turo su kana daga gida Nigeria, wato import and export.
Eh, a kawo maka.
Kin gane?
Za a kawo.
So da abubuwa suka yi min yawa, ga business ɗina, ga harkar agency na, and I have to make it standard, ga kuma yanayin school, kin san yadda masters yake.
Akwai
So sai na kawai na maida shi irin kawai online class. Duk wanda ya mun magana ina so in yi kaza, zan ce zo kai joining class ɗina.
Sai ki koya musu.
Ki ga yadda mutane suke karɓar 50,000, 100,000 in za su koya maka order. Ban taɓa karɓar kuɗi ba.
Masha Allah.
Kuma har yanzu ina samun reviews masu kyau. Za a ce min gashi kin sa kin gani na kawo kaya, ni ce wadda wata kaza da ya wuce Kika ce na siya kaza, na gode, Allah ya saka miki da alkhairi, yanzu gashi jari na ya kai kaza.
Ana ta kira ana godiya saboda irin gudunmawar da kike.
To wannan abin yana bala'in ƙarfafa mun.
Masha Allah.
Ina jin daɗi sosai da sosai.